Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 8 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama ne ke karanto muku. Aminu ne ya ƙaraso gidan su harabar gidan ya zauna yana jiran zuwan su Tani. Khadija ita ma ta zauna tana sayo ta ga Manu saboda ita da ƴan uwanta ta fi son shi fiye da sauran. Sai Ibrahim ne suka fito waje ganin Aminu sai wani shan kamshi yake yi. Khalifa ne ya ce to har da suka za kuma cin danko suka Khadija yake ce a gidanmu lalle. Murmushi ce tana da ta ce ni ce mun zo tarbar su yaya Manu ne. Dariya Khalifa ya ce i ba shakka ga kuma oga a gefe kai wannan abu yayi kyau. Aminu ne ya ce ki rabu da su, su ma suna son zuwan su kawai iskanci ne yasa suke basarwa. Khadija za ta sake magana suka ji horn na mota. Da sauri Aminu ya miƙe ya ce ga su takwara sun zo. Murna Khadija take ta ce wayyo ga yaya Mani sun zo yau muna da manyan baki. Buɗe musu gate ɗin aka yi suka shigo. Dadi ne ya juya ya ce Tani ku tashi mun zo ga 'yan uwanku nan suna jiran ku. Da sauri Tani ta tashi daga jikin Manu. Ta ce la daɗi mun zo ashe Mani tashi buɗe mun jakar mu na ɗauko kayan kwalliya ta. Dadi ne ya riƙe baki ya ce kayan kwalliya kuma Tani me zaki yi da su yanzu? Tani ce ta yake baki za ta sa kuka. Ta ce to ni dai sun sai na yi kwalliya haka kawai. Kar su Khadija su raina ni. Baba ya saurin farin to yi shiru maza ki yi abinki a kirki. Hura jakar ta ɗauko madubi da kwalli da jan baki. Jagira ta yi ta saka kwalliya ido. Jan bakinta ta yafa baki ya baki tukunna ta goga fauda a fuskar. Duk da kwalliyar ta shirme ce amma sai da ta yi kyau. Kallon daɗi ce ta ce to daɗi na yi kyau ko? Dadi ya ce na buga a jarida ma kuwa. Mai dasu sai mu fita. Ta ce to tana ƙoƙarin mai da kayanta. Shi dai Aminu ya gugu ya ga Tani sun fito. Khalifa ya ce kaga har wani rawa jikinsa yake kamar zai ga sarauniyar kyau ta duniya. Aminu ya ce ba ruwanka malam ka ƙyale ni. Fitowa daɗi ya baba shi ma ya fito buɗe musu ƙofar suka yi suka fito. Murmushi Tani ta wa Aminu da ke binta da kallo. Mawuyar fasa ruwa. Kama hannun Mani ta yi shi kuma ya ɗauko gana masu godin suka nufo su. Khalifa ya ce a'a oyoyo ga jikokin mai gari. Lalle kun girma masha Allah. Dariya Tani ta ce na ji daɗi Khalifa da ka tare mu. Ibrahim ma murmushi ya sakarwa ƙanan nashi ya ce barkanku da zuwa gidanmu. Da turanci ya magana. Bata fuska ta ninti ta ce to alkur'an kar ka kuskura ka zage mu. Dan mun san turanci yayi ta fada tana watsa mishi darajaran fararen idanuwanta. Murmushi ya ce Allah ya baku haƙuri ke ta ni dama kin fi wani masifa. Kyale shi ta bata kula shi ba. Aminu shi kam kamar ya ɗauke ta ne yake ji ganin yadda ta ƙara girma. Kyanta na ƙara fitowa. Hannu ya buɗe musu ya ce oya ku zo nan. Yar dariya suka yi Tani ta kwasa a gobe ta ce sai na riga Manu zuwa wajen yaya Aminu. Shi ma Manu da gudu ya bi ta baya saboda Aminu yana ɗan nesa da su ne. Tana zuwa ta shige jikin shi tana dariya da murna. Shi ma Manu yana zuwa ya shige jikin shi. Rungume su yana dariya su ma suna yi ya ce oyoyo ƴan uwana. Kun san tun ɗazu nake jiran ku fa. Ina nan ina dakon jiran zuwan ku. Ya su iyati ina mai gari da Ladiyo da su Buntalo. Mani ya ce ai suna nan lafiya lau yaya baka ga inda mai gari yake kuka ba da za mu taho. Dariya Aminu ya ce eh lalle mai gari baya son ya rabu da ku. Tani ta ce yaya ina son ka sosai kai kake son mu ni da Manu. Ta faɗa tana hararar Ibrahim. Rukota yayi ya ce ni ma ina son ku yan ƙananan ƙannena mu je ciki. Tsayawa Tani ta ce ya Aminu za ka kai mu wajen wasa ko? Dariya ya ce sosai ma ai dole na kai ku gobe daga kun tashi za mu je insha Allah. Tsalle Tani ta ta ɗane bayan Aminu ta ce a yiriri amarya ta zo gida ita da angonta. Mani ya ce a fito amarya ta sauka lafiya. Ina iyayen ango suke ga amana na kawo muku. Ibrahim duk da muskilancin shi amma sai da ya ringa dariya. Ya ce daɗi gaskiya yaran nan har yanzu ba su yi hankali ba. Kalli fa yadda ta haye bayan Aminu wai amarya ta sauka lafiya. Girgiza kai daɗi ya ce ai yaran kawai kamar renon aljanu suke. Baba ya yi wa daɗi sallama ya tafi gida su kuma suka shiga ciki ga baki ɗayansu.
Tun kafin su ƙaraso ihun su ya isarwa Umma zuwan su. Ta ce to fa manya-manya maganin ƙanana an shigo gari. Da sallama suka shigo, su Aminu suka fara shigowa ciki. Tsayawa ya ce to sauka mun zo, ga Umma a zaune. Saukowa ta tana dariya ce ya Aminu bayan ka akwai daɗin goyo. Murmushi ya ce to shikenan zan ke goya ki ai. Mani ya ce ni ma zan ke goya ta ne. Ka ga ya Aminu ni babba ne ko ba za ka iya goya ni ba sai dai ka goya ta ni. Aminu ya ce haka ne ƙanina kai babba ne. Umma ta ce to ku je ku yi wanka ko? Mai aikin su ta kira ta zo kallon ta ta ce ki kai su ɗakin su da suka saba sauka ki zuba musu ruwan wanka su yi. Cikin girmama ta ce to shikenan Hajiya. Hannun ta ta kama ta ce zo mu je yar gidan mai gari saboda ta san ta ne da jimawa a gidan. Hannun Manu ta kama ta ce mu je mu yi wanka. Binta yayi suka tafi ya suka kusa bakin ƙofa. Tani ta dawo da gudu wajen Umma. Umma ta ce ya dai kika da? Tani ta ce Umma baki ga kwalliya ta ba ne? Ban cikin ce na yi kyau ba. Murmushi Umma ce ta ce kin yi kyau sosai Tani ɗin Manu. Wannan kwalliya haka ai sai ki samu kasa gane ki. Murna sosai ta yi jin an yabe ta sai ta koma. Umma ta kalli Daɗi ta ce daɗin su dariyan me kake haka? Daɗi ya ce ai yau mun sha nishaɗi tun daga ƙauye har kusan garin nan muna ta kwasar dariya. Aminu ya ce kai dai bari Daɗi kana gani fa yanzu ta haye bayana wai amarya ta sauka lafiya. Umma ta ce ai wannan da labari a bakin su. Bari dai su yi wanka a ci abinci tukunna mu sha labari. Daɗi ne ya ba su labarin abin da suka riƙa yi a mota. Khalifa ya ce wato Daɗi ni fa yaran nan ina ga ba sa rasa jinna a jikinsu. Yara sai ka ce ba renon mutane ba. Daɗi ya ce babu abin da ya same su kawai da yarinta ce. Idan sun girma za su daina. Hirarsu suka ci gaba da yi, su Tani ana kai su dakiyar aiki ta ce yauwa ga kayan da za ku canja. Kuma na haɗa muku ruwan wanka sai ku yi wanka. Mani ya ce mun gode inna bari mu je mu yi. Murmushi ta saka musu jin sun ce mata inna. Mani ne ya fara shiga don yin wanka sai da ya tashar masa a ban ɗakin. Yana shafe jikin bango da kalle-kallen madubi. Da ya zo wanka ya tara ruwan kumfa ya ringa wasa da shi sai da ya mai isa shi tukunna ya shiga ciki ya wankan. Yana fitowa ta yi ta ce amma dai baka wanku ba. Mani ne ya bata fuska ya ce na wanku mana ki je ki wankan ke ma. To ta faɗa tukunna ta ɗauki zanin ta cikin kayan su ta ɗaura ta shiga. Ta ma kamar wata sabuwar ganin irin wannan toilet ɗin. Sai da ta gama kalle-kallenta tana gama wanka ta fito ta samu wani zaune bai saka wani kayan ba. To ka sa kayan ka mana. Wani ya haɗe fuska ya ce an mu za mu saka. Kin ga na birni ne kar a raina mu. Zama ce ta ce iyi haka ne bari na fiddo mana kawai. Yankin ta fiddo na shadda da atamfa. Ita ta ni siket ɗin atamfar rigar shadda shi kuma Manu wandon shadda rigar atamfa. Suna saka ta ɗauko musu hulunan su guda biyu iri ɗaya ita da shi. Saka suka yi Tani ta juya gaban hular baya ta maido da bayan gaba. Gashinta ta ɗaure. Safarta baka ta sa har gwiwa tukunna ta ɗauko cikin takalminta ta saka. Shi ma Manu hular ta sa daidai yadda ta saka ita shi ma haka ya saka ta. Suka jera suwa babban falon suka fito inda ake jiran su. Tun daga nesa Khalifa ya fara ganin su aiko ya ringa dariya yana nuna su da hannu. Umma ta ce kai lafiya kake dariya kamar ka zare? Dadi ma yana ganin su shi ma sun kai da kansa kasa yana dariya. Umma ta juya don ganin me suke wa dariya. Ganin su Tani ita ma sai ta kama dariya. Su Tani kuwa da suka zo bakin ƙofar falon wani ya ce su yi tafiya 'yan birni. Jera suka yi idan suka miƙa kafa a tare sai su kalli gefe tukunna su kuma yin tako ɗaya. Shi ma sai sun yi sakanni kafin su yi gaba. Tani idan suka yi tako sai ta riƙa wani fari da ido wai ta ga 'yar gayu. Shi ne fa Khalifa ya gansu. Ƙarasowa suka yi falon Tani ta ɗane hannu ta ce hi guys, how far? Manne ya ce fine fine to you my grandfather, you are welcome to gidan maman daddy. How today my life? You are single a problem umman su daddy. Ya kuma cewa ya Aminu welcome to gidan umman su daddy, this is a beautiful girlfriend. Juyawa yi wajen Tani da ke tsallen murna sun iya turanci. Ta ce yes yes my name Sweetie and zuwa gidan umman su daddy. My home, my sister, my phone number, a little problem. Tafa suka yi a tare tukunna suka rungume juna.
Khadija birgima take tana dariya, sai cewa take, "Wayyo Allah ciki na Daddy, dan Allah ka ce turancin nasu ya isa haka." Umma kuwa baya ta za ta faɗi tana dariya, ta ce, "O ni Rahama, yaran nan sun ƙaro wulaƙanci." Aminu kuwa rungume juna suka yi soko suna dariya har da hawaye. Tani ta ce, "Umman su Daddy, I love you too and market." Umma ta daure ta ce, "To muna godiya da wannan turanci, ku zauna mu ci abinci." Mani ya ce, "Where is Hassana and Usaina? Ai kewarsu nake ji so much." Daddy ne ya tashi ya ce, "Wannan lamari ya fi ƙarfi na." Hannunta ne ya kama ya ce, "Ku zo mu ci abinci, kun ga an kusa sallah." Bin Daddy suka yi, su ma sa Aminu suka nufi kan dining ɗin. Suna zama aka zuba musu abinci, Daddy ya ce, "Bismillah." Har Tani za ta kai baki, Mani ya riƙe hannunta ya ce, "Ɗan waken langar iyatu mai furfura aka." Ajiyewa ta ce, "Mai gari mai rigar 'yan gayu ya face majina ba tushi ya saki tusa gari ba manya. Babbar rigar mai gari na bi ta kanta na yaga. Soyayyen dankalin ladiyo na yi aron gama na take. Tafiyar iyatu na yi gudu na ɗauka. Rawanin mai gari na ɗauka na wanke. Iyatu gidan masifa na mata ɗaurin goro irin na Malam Saminu mai sai da taba da goro a dandali. Mani na goya ka a bayana mun tafi tafkin ƙauna." Furzar da abincin Daddy da ya kai bakin sa yana tari ya ce, "Rama, ki kai min abincin nan ɗaki, wallahi yaran nan kashe ni za su yi da dariya." Umma da suke dariya ta miƙe da ƙyar ta ce, "To zan kai maka." Tani ta ce, "Bismillah, za mu fara alwalar maƙoshi." Mani ya ce, "Ashe tuwo, ashe tuwo sarki ne, miya galadima ce. Maƙogaro makwararin tumbi ƙofar fada." Tani ce ta kalli Mani ta ce, "Alƙur'an Manuna kana burge ni." Murmushi ya sakar mata ya ce, "To mai gari ya ce idan ana cin abinci ba a surutu sai an gama." Shiru Tani ce ta soma cin abincin sosai, girkin ya musu daɗi. Don haka suka sake suka kwasa. Bayan sun gama ne suka da falo suka zauna. Mani ya ce, "Umma, wai ya ke ga ɗaukan wankan mu ni da Tani?" Umma ta ce, "Kun yi kyau sosai kamar ba ku ba gaskiya. Amma me yasa aka yi muku irin wannan ɗinkin?" Miƙe kafa shi yana faɗin, "Wannan safar daga China aka siyo mana ita. Kin san kuwa mai gari ya iya zaɓen kaya masu kyau? Wannan da kike gani ɗinkin sallar mu ne aka yi mana mai shegen kyau. Mai gari ya ba da ₦300 aka ɗinka mana. Yauwa Umma, na ji kina cewa me yasa aka yi mana ɗinkin nan ko?" Umma ta ce, "Ina so na ji, kuma ku daina saka shi mana." Tani ta ce, "Tab, lalle ma Umma, to mai gari ne ya ɗinka mana fa. Ba wani daina sa za mu yi ba, kuma mu muka ce ai mana haka ni da Manu." Umma ta ce, "To ai shikenan, amma tunda kun zo birni ai sai ku daina sawa ko? Yanzu da shegen rashin jin nan ana ba ku kaya amma kuka iya saka irin wannan kuka ki sa wancan. Ba komai, amma gobe insha Allahu za ku gyara." Mani ya ce, "Ba wani kayan da za mu canja, tashi mata ne mu je gidan mama." Aminu ya ce, "To mu je, ni ma zan je gidan yanzu." Tashi suka yi suna bin bayan Aminu. Umma ta ce, "Ku je ko na huta, Allah da ya shirya mana ku." Suna zuwa gidan su Aminu suka fara shiga da sallamar su. Mummy ta fito tana faɗin, "Su waye?" Aminu ta gani su da su Tani. Da Tani na riƙe a hannun shi, tsaki ta ja ta koma kicin. Har ta kuma zuwa ta ji Tani ta ce, "Mommy, ina yini?" Tsayawa ta yi ta ce, "Ka ji hauka, wai momin baba." Tsaki ta ƙara yi ta wuce abinta. Aminu sun bai ji daɗin abin da momin nashi ta yi wa ‘yan uwansa ba. Hannunta ne ya kama ce, "Ku zo mu je ɗaki na ku ga. Na yi sabon gado." Tani ta ce, "Yaya ya canza gado kenan." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Mu je ku gani." Mummy ce ta ƙara fitowa ta ce, "Kar ku cika min gida da ihun hauka, bana so. Ni bana son wannan ƙawaicin naku, banzaye kawai. Kar kuma da ka kwaso su ba zama mun za su yi a gida ba. Kalle su kamar wasu zararru don Allah." Ai kuwa Tani ta ji haushi, ita fa dama wannan wulakancin ne ba ta so in ta zo gidan momi. Kallon momi ce ta ce, "Ke dama momin baba ba kya son mu. Kullum idan muka zo sai kin zage mu. To alƙur'an ke kuma ce mana mahaukata sai na nuna miki zallar hauka. Ko kuma na haɗa ki da mai gari ya zo ya casa ki. Dan ba tsoron kowa yake ba a ƙauyen mu, ko iyatuma ta yi ta bar shi. Bare ke kin ci. Balle bare ke yar karama da ke. Ke yayar ɗan uwana ce yaya Aminu, da sai na miki bulli a fuskar ki, wallahi kin ci sa'a. Ki daina mana kallon nan, in ba haka ba sai na tsone miki ido, haka kawai kike zagin mu."
Ni fa bana tsoron kowa da kike gani na nan. Ta fara tana murguɗa mata baki. Mami ta ce ko uban wa zaki faɗa ki je ki faɗa mishi an ce muku mahaukata. Aikin banza sai tsami kuke yi duk kun shigo mana falo da wari. Mani zai yi magana da sauri Aminu ya tura cikin ɗakin shi ya rufo ƙofar. Kallon Momi ya cike da bacin rai ta ce haba, ya ce haba Momi, Momi haka. Wallahi da abin da Tani ta miki babu abin da ya shafe ni. Kuma tun da haka ne sai na faɗa wa baba na gaji da wannan abin naki. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Mamijin ya ce zai haɗa ta da baba sai ta yi saurin faɗin ka kar ka faɗa mishi na daina je kar su fito. Juyawa ya nufi ɗakin. Samun su yayi Tani tana kuka. Dan kana so ka ga ɓacin ranta to ka ce mata tana tsami ko ba ta da hankali. A sanye ya zauna a kusa da su ya ce ƙanwata zo nan ki ji. Tashi ta yi tana kusa da ma'an ta dawo gefen Aminu. Kallonta ya cike da damuwa ce ki yi haƙuri kin ji kar ki kula momi. A duk garin nan babu wanda ya kai ki tsafta da iya kwalliya. Kar ki kuma yi wa momi idan ta ce miki kina tsami kin ji ƙanwata, ya faɗa yana share mata hawayen. Ɗagowa da kanta ce ta ce yaya ka ce wa momi ta daina ce mana muna tsami. Idan bata daina ba in na je gida sai na faɗa mai gari da abin da take mana. Kullum idan muka zo sai ta zage mu har da maman mu iyatu. Murmushi ya ce to ki yi haƙuri ai na faɗa mata ba za ta sake ba. To kawai ta ce da shi dan ba hakura ta ba sai ta rama abin da momi ta musu na cin fuska. Hira suke amma ta ne hankalinta na kan momi tana so ta samu hanyar da za ta rama. Kallon Aminu ce ta ce ya Aminu gidan maman Abba za mu je. Dariya Aminu idan ya gane gidan maman su Manu za su je. Ya ce to mu je na raka ku. Tashi suka yi tare suka fito. Ko da suka zo falon ba su ga kowa ba nan suka fice daga gidan.
To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.